بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليرضوهم وليلبسوا عليهم دينهم. ولو شاء الله ما فعلوه فذرهم وما يفترون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وأما بعد. A madadin dukkan 'yan uwa musulmi maza da mata, yara da manya, na kusa da na nesa, iya inda muryar muke isa, mu nema kowa gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Yau muna 9 ga watan Ramadana, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1444, wanda ya yi daidai da 1 ga wata ko 31? Shi watan mai toliya ne wannan. 31 ga watan uku na miladiya Annabi Isa ɗan Maryamu, shi kuma wanda ya daidai da 2023. Muna neman Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimake mu. Wannan karatun da za mu yi, Allah ya kiyaye mu daga kuskure, ya kiyaye mu ga ɓata ma'ana, ya kiyaye mu ga karkata ga biyar son zuciya lokacin da muke karanta ayoyin Allah, kuma Allah ya datar da mu ga abin da shi ya yarda da shi kuma shi ya kaso. Allah ya yi alkawali a ayar da muka ajiye jiya cewa da yawan waɗanda suka yi shirka Allah zai sa su wuta, saboda sun bi umarnin aljanu wajen saɓon Allah, har suka zo suka ce suna da abin da za su baiwa Allah, suna da abin da za su baiwa gumaka. Idan suka raba suka ce ga na Allah ga na gumaka, rabon Allah ya faɗo cikin na gumaka sai su ɗoke su bar ma gumaka. Idan na gumaka ya faɗo cikin na Allah, su ɗoke na gumaka su mai suwa ma gumaka. Suka ware dabbobi suka ce waɗannan dabbobin na gumaka ne, waɗannan na Allah ne. Idan wata dabba ta mutu cikin na gumaka sai su ɗauko cikin ta Allah su yi replacement ɗin ta gumaka. Amma idan ta Allah ta mutu to ba a mai suwa mai wata fa. Sannan idan aka aje dabba aka ce an bar ma Allah, aka aje wata aka ce an bar ma gumaka, aka yi sa'a ta gumaka ta samu cuta tana ramewa, sai a ɗauko ramamman nan mai cuta a dawo ma Allah da ita, a ɗauke mai kyau a mai suwa ma gumaka. To akan haka dai ƙarshen lamari Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wa'annan mutanen zai sa su wuta, kuma abin da suke aikatawa na cewa Allah na da ‘ya'ya ko Allah na da abokin tarayya ya yi muni. Allah ya ce wa kazalika kama zuyyina lahum ma zukira, kamar yadda mun ka ƙawata ma kafirai abubuwan da kuka ji muna faɗa a cikin ayoyin nan, to zayyana Allah Maɗaukakin sarki ya ƙawata likasirin da yawa minal mushrikina, da yawa daga cikin mushrikai Allah ya ƙawata musu qatala auladihim, kashe ‘ya'yansu mata, bil wa'adi, ta hanyar gina a binne da rai. A lokacin jahiliya idan aka haihuwa ma mutum ‘ya mace sai ya yi ƙoƙari ya je daji ya yi gina ya binne ta da rai. Allah Maɗaukakin sarki ya ce suna yin wannan ne domin biyayya ga shuraka'uhum, abokan tarayya su, minal jinni, na aljannu. Wannan abun da suke yi na qatal auladi da biyayya ga waɗanda a gumaka ko sheɗannun aljannu don su samu yardarsu, to abu ne wanda ya zan Allah Tabaraka wa Ta'ala bai yarda da shi ba. Liyurbuhum, don su dawo da su, ayyuhlikuhum, su halakar da su, su dawo da su daga imani zuwa kafirci. Wal yalbisu alaihim dinahum, kuma don su cakuɗa musu addinin su wanda a daidai, su cakuɗa shi ga abin da ba daidai ba, sai ya zan mutum yana bara yana karuwa. Wani karatu na bararoji ko masu sai da maganin nan masu kamar buzaye suna ɗinkin ƙwarya, in suka ce akwai aiki aka ce babu, sai su ce to muna bara muna karuwa, in babu aiki to mu karuwa muke.
To sai ka ga irin wannan ne a lokacin jahiliya, mutum ya yi imani amma bai yarda da imanin gaba ɗaya ba, yana ɗan da magiron shi da ya riƙe, yana da ciwon kai sai a ce tai ka shaho magiro ka shaho magoshinka. Har muka zo muka cimma wannan, ana aje wasu kaji da ake cewa sanadiyar su ba a samun iskoki ga gida, ba a samun kaza, har ana kiransu da suna menene? Sikirkita kaza yan bori. Wadda duk kaga ta aje ta a gida tana da manufa akan aje ta. Akwai waɗanda su kuma an haihuwa musu ne Allah darurati. To irin waɗannan abubuwan ne suka zo suka yi tai, wannan ya biya ma wannan buƙata, wannan ya biya ma wannan buƙata. Allah ya ce to suna yi ne don su halakar da su kuma su cuɗanya musu addinin su. Walau sha Allahu, da Allah ya so, ma fa'aluhu, da ba su samu kansu cikin wannan ba. Fazarhum, Allah ya ce amma duk da haka ka bar su ya Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, wa ma yaftaruna, da abin da suka kaga na ƙarya. Wa qalu.
وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم وأنعام حرمت ظهورهما وأنعام لا يذكرون اسم الله عليه سيجزيهم بما كانوا يفترون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa ƙalu, har yau mushrikai sun ce, hazihi an'amun, wa'yannan kan dabbobi ne irin wa'yanda kuka sani, ga raƙumi, ga sanuwa, ga tunkiya, ga akuya. Su ne samaniyata aswajin minal ba'an isnaini wa minal ma'az isnaini. Kaga minal ba'ani tunkiya, rago, akuya, bunsuru. Minal iblis isnaini wa minal baqar isnaini. In ka koma raƙumi, raƙuma, sa, sanuwa, su ne samaniyata azwaji. To suka ce waɗannan dabbobin da kuka sani dai ba wasu ba ne, amma muna da magana a kai. Waɗannan da kuka gani, waɗanda za mu gaya muku, wa harfin, da abin nomanmu da muke nomawa, akwai wanda ya zan hijirin abin haramtawa ne, la ya ba'amuha, babu mai cin shi illa man nasha'u, sai wanda muka so. A cikin dabbobi suna ware wasu dabbobi su ce cin naman wannan haramun ne ga mace sai dai namiji ya ci. Su koma ware wasu su ce haramun ne ga namiji sai dai mata su ci. Amma idan dabba ta yi motsa sai su ce da namiji da mace ya halatta kowa shi ci, saboda yankan Allah ne aigo. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ke kiran mu ya nemi muna bayanin abin da suke faɗa cewa daga cikin dabbobi da abin noma akwai haramun la yat'amuha, ba wanda zai ci wannan abin illa man nasha'u, sai wanda muka so, min hadamatil awsani, na daga masu wa gumaka hidima, wa gairihim bi za'amihim, gariya wasu, la hujjata lahum fihi, amma ba su da hujja ta ilimi akan abin da suka faɗa. Wa an'amun, wasu dabbobi kuma, hurimat zuhuriha, sun haramta ma kowa hawa bayan wannan dabbar. Kamar wace iri? Kamar sa'iba, kamar hama, kamar bahira. Wa'annan duk sun ce babu wanda zai hawarsu. Wa in kanu ya juzu ahazu labanihi, ko da ya halatta a sha nono, wa auladihi, ya halatta idan dabbar ta haihu ai unhwani da 'ya'yanta, amma daidai da haka sun yi matsaya akan babu wanda ya isa ya yi amfani da su, saboda sun keɓance su akan gumaka. Akwai wanda idan ta haihi 'ya'ya mata, akwai wanda idan ta haihi 'ya'ya maza. Idan ta haihi 'ya'ya mata ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida jere ga juna, sai a ce to ta haramta a ci namanta, ai tawa gumaka hidima, don haka sai a sake ta. Mai jin yunwa zai iya shi sha nononta, amma ba a yanka namanta a ci, ko mutuwa ta yi ba za a ci naman ba, saboda ita ta wani abin bauta ne na daban. Haka nan namiji wanda aka yi sa'a shi kuma ya yi wa mata adadi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shidda, bakwai, takwas ciki suna haihuwa, shi ma sai a ‘yanta shi ga wahala, ba za a hau shi ba, ba za a ɗora mishi kaya ba, a'a, za a ci gaba da barin shi wa gumaka hidima. To waɗannan abubuwan da suka ware suka ce ba a ci illa a sha nono, ko inda rura ta kama akwai wata buƙata ana iya jan su a je a yi, amma dai hawa shi kan ba za a yi ba har abada. Allah Tabaraka wa ta'ala Bayan sun ƙare wannan magana suka ce wal an'ama, haka nan dabbobi, la yadhkuruna ismallahi alaiha, suka ce ba a ambaton sunan Allah akan ta inda zabhiha, sai dai bal yuzkuruna, ana ambaton ismu asnamihim, sunan gumakansu. Wa nasabu zalika, suka danganta wannan magana ila Allah, suka ce Allah ya ce idan dabba ta kai bahira ko ta kai sa'iba ko ta kai ham, to kada a ci ta, kada a aza mata kaya, kada a wahalar da ita. Sannan in za a yanke ta ma ba a kiran sunan Allah, sai dai a kira sunan Lata ko Uzza ko Manata bi amihim. Da aka tambaye su suka ce Allah ya ce ai haka, iftara'an alaihi, saboda ƙagen ƙarya wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce sai ya zauna a sai jazihim, da sannu za mu saka musu ma kanu bihi yaftaruna, abun nan da suka kaga ƙarya suka dangana muna. Wa qalu
وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء سيجزيهم وصفهم إنه حكيم عليم.
Wa qalu, sun koma faɗa suka ce lima fi buduni hadhihi al'an'am, duk abin da yake cikin cikin waɗannan dabbobin, al-muharramatu wa hiya sawa'ib wal baha'ir, suka ce to khalisatun, ya halatta ai amfani da su, li zukurina, za a je a twatsa nono a ɗebo mai ai amfani, mata su gyara, amma maza ɗaya za su ci, saboda sa'iba tana can tana nema ma mata albarka wurin Allah. Idan mace ta ci shikenan albarkar ta da ta ɗiyanta ta lalace, amma shi namiji ya ci, kaga yana nuna namiji shi bai da albarka, tunda shi shina iya cin abin da bai tsoron a ɗebe mai albarka. To amma suka ce mata ba za su ci ba, amma su za su ci. Wa in yakun maitatun, in ya zamo shefa bin raf'i wan nasbi ko ma ta'anisil fi'li wa taskirihi, in ya zan moshe ne ya mutu, wahum alhali su fihi cikin cin motsai shuraka, da su da mata matsayin su ɗaya, sai a raba kowa ya ci. Allah ya ce sai jazihimullahu, da sannan Allah zai saka musu da wasfahum zalika, wannan ƙawace-ƙawacen da suke yi, bit tahlili su halatta wa tahrimi su haramta, ai jaza'uhu, Allah zai yi musu sakamakon aikin da suka yi. Innahu, shi Allah, hakimun, gwani ne, fi sun'ihi, a cikin ayyukan shi, alimun, masani ne da khalqihi, da bayin shi. Qad hasira alladhina
قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله قد ضلوا وما كانوا مهتدين.
Wato addinin musulunci shine addini na wayewa, shine addinin zaman lafiya, kuma shine addinin da ya mula'ama ga kowace al'umma, ga kowane environment. Duk wani addini da mai shi zai ma ɗawuli ba tare da tozarci ba, ku tsaya ku tattauna, zai gane ba addini yake yi ba. Gabanin addinin musulunci an yi waɗanda akan jin tsoron mulki ‘ya'yansu maza suke kashewa, kamar Fir'aunu, kamar Namaruzu, kamar dukkan manya-manyan kafiran da aka yi cewa suka yi a kashe ‘ya'ya maza saboda an ce za a aiko annabi namiji. A kashe maza, mata su cika gari ba su da masu aurensu. Aka dawo kamin aiko manzon Allah da shekara 650, wannan fatarar su kuma sai aka jarabce su, idan aka haifa ma mutum ‘ya mace kashe ta zai, saboda abin kunya ne a ce wane ya haihi ‘ya mace. Sirri latif wanda a cikin wannan, Larabawa mutane ne masu gwadin isa da jaruntaka. An tambayi Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu, ya ake haihuwar ɗiya mace, ya ake haihuwar ɗiya namiji? Ya ba da ansa cikin takaitaccen jawabi, ya ce idan aka je haɗuwa mace da namiji, Allah mai rahama ya ƙaddarci namijin ya fara inzali kamin mace, to a wannan cikin in an ƙaddarto a same shi, ana zaton za a samu namijin. Idan kuma mace ta riga inzali kamin namiji, shi kuma ya inzali bayan nata, to in Allah ya ƙaddarto ciki ana kyautata zaton a haihi ya mace. To su Larabawa abin da suke gani kasawa ne kai ka bari mace ta riga ka inzali. Saboda haka Lokacin da natijar ta hito aka ga mace, to za a soke ka da ragganci, za a zage ka, za a ci mutuncinka. Saboda haka ana cewa ka haihi mace, niyya ka kai ka kashe ta kamin wani hijiya, don kakka yi abin kunya. Kamin wani hijiya kakka yi abin kunya, ai sauri ka kashe ta. Wanda ya haƙura shi zai ce amsikuhu ala hunin am adsuhu fi turab, zai iya riƙe ta hatta balaga, hatta kai wani lokaci. Amma abin da abin ban tausayi ciki, ba a bata abinci mai kyau, ba a bata abin sha mai kyau, ba a bata wurin kwanciya mai kyau, za a rinƙa wulaƙanta ta, ko abu za a raba ba a bata, musamman a kwanukan da suke al'ada, za a ƙauratar da ita a cikin gida ta koma can wani wuri, warinta ake ji, ba a kowace irin mu'amala da ita. To irin wannan rayuwar kuma idan ta kai lokacin aure, sai ka ga mutum 70 na neman mace ɗaya. Za ka ji abubuwan da Antaratu bnu Shaddadin ke faɗa lokacin da suka je neman mata tare da ‘yan uwan shi, wannan ya zo, wannan ya zo, yana afaɗima mahalan ba da haza tadulluli. Wannan baitotin in ka bi su ka ji abubuwan da a ciki, duk da waƙoƙi ne na jahiliya, bai kamata muna shigowa da su irin nan ba, abun yana da ban tausayi. Agarrakki minni anna hubbuki qatali wa in kunti qad almastu sarmi fa ajmili. Yana faɗan abubuwan baƙin ciki, ya kashe ƙarfin shi, ya kashe wadatar shi, ya kashe ni, amma wani take guri ba shi ba. Me yasa babu matan? Babu matan, an karkashe su, kuma ga buƙatar maza ta taso a kai. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana, yana cewa allazina, wa'annan da qatalu, suka kashe, auladahum, ƴaƴansu, safahan, bisa ga wauta, qad khasira, haƙiƙa sun kai matuƙa ga hasara. Sun kashe ƴaƴansu ne saboda jahilci, bi ghairi ilmin, ba tare da ilimi ba. Wa harramu, suka haramta ma kansu, ma razaqahumullahu, abin da Allah ya azurta su da shi, mimman zukira, daga abin da muka ambata baya, iftira'an, don ƙagen ƙarya, alallahi. Qabballu, Allah ya ce wa'annan mutane sun halaka. Wa ma kanu muhtadina, ba su zama masu shirya ba. A huwa allazi ansha'a.
وهو الذي أنشأ جنات معروشات والنخل والزرع مختلف نكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين.
Allah mai girma da ɗaukaka bayan ya yi musu kashedi da bayyana ma duniya wautarsu, ka kashe abin da Allah ya baka, ka koma kana ƙare cewa Allah na da ‘ya'ya maza, abin da baka taɓa ‘ya'ya mata, abin da baka taɓa gani ba. Kai an baka ka kashe, kuma ka koma ka ce na Allah kaka jira. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa'annan mutane ba za su shirya ba. Wanda a Allah kan almustahiq lil ibadati, allazi ansha'a jannatin, shine sarki mabuwayi wanda ya ƙagi gonakai, ma'arushatin. Alhamdulillahi, ga baba nan lokacin da muke zaune tare da iyayensu, Allah ya jaddada musu rahama, Allah ya haskaka kaburransu, suna ba mu labari. Da an wuce Jinaina, wannan dai da muka sani, in an tsallake Fallomi ɗin nan, an shiga dazuzzuka, daga nan har Amrakuba, har Bam, har Sura, har a tsallaka a je babban birnin Khartoum, a koma a tsallaka in an bi ta gehen da Fir'auna ya yi zama, wa'annan garuruwa da suka yi boda da Sudan, in aka ɗaga har a tsallaka wajen Aswan, a nemi neman inda za a cimma babban birnin Alƙahira, irin su Ɓamɓa, irin su ga sunan manyan garuruwan su. Duk su da ƙafa suka tafi. Alhamdulillah, mu mun je da mota wani wuri da jirgi, amma da ƙafa suka taka. Yana ba mu labari ya ce idan ka je wani wurin, gona ce ta inabi iya ganinka, ba wanda ya shuka, Allah adda abin shi. Ya ce sai ku je ku cimma daji, tafki ya kafe, ga kihi nan, ba magana lokacin ba magana tirela suka ba, zai ce ko motar ga kara ga ba ta iya kwashe shi, motar katako ba ta iya kwashe shi, gashi nan ga banza, ku ɗibi wanda kuka so ku ci. In kuka yi zango ta hiya yini, kuka aje zangon ku, za ku cimma wani irin shi. Haza sun'illahi. Yace in dawa ce, ga ta nan babu mai ita cikin daji, ka ɗiba iya abin da kake so a gyara, amma ba irin dawar da zaka noma gonanka ka gyara ba, irin wadda muka ce ma katsa katsan nan. Ga ta in aka sara babu idon, amma in aka zo aka cashe aka jiƙa sai ido ya fito. Mata sun san yadda za su yi su yi amfani da ita. To duka waɗannan abubuwa Cikin arzikin Allah, in aka je wani wuri aka aje ayari, irin manyan zabbin daji, irin zarɓe, irin duniya, irin jimilmili, kirin jijiya, ɗanwa da manyan tsuntsaye, sai su zo suna kallon mutane, ba su san mutum ba, ba su san ka ba, sun ga bakon abu zuwa suka yi ka aje jikka suna sokwata, wai su sun ga baki. Haka aka kamawa a yanka na yankawa, a dafa na dafawa, ba ai guzuri ba, in kun je gaba za ku ci mishi. To Allah shi ɗaya ka haka. Inda ni ɗan ga hint ne abun, sai da muka zo inda aka yi rigimar nan, inda suke ce ma Bakwase tsakaninmu da Cameroon nan Gamborun Gala. In ka bar Mafa ka shigo wannan dajin, za ka yi tafiya aƙalla kilomita 160 zuwa 200. Dajin Allah ne, abinda suke kiran wannan dajin suna kiranta da Dawa Kada. Kuma yanzu nan ana tsakiyar rani ko damina ta ɗauke, hunturu ya ɗauke, za ka cimma ruwa suna ɓuɓɓugowa daga ƙasa. To su ba irin noman nan da suke yi da muke yi nan naka tashi suka yi ba, a'a, za ka ga mutum kawai ya zo ya sare wannan dawa, ya ɗauko icce, wannan icce ya yi mai tsinke, inda duk ya kafa ya cire sai ya shuka dawa, ba ruwa ne da ita, sai ya dawo ɗiba. Duk wannan arzikin ne aka zo aka rusa, aka sa 'yan iska ciki suna halbin mutane kamar ɓauna, aka tashi hankalin mutane, aka wace su don a yunwatar da mutane, a talautar da mutane. Sai dai abin da muka sani, wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirina. Duk abin da kuka ga suna yi, wallahi za a yi lokacin da za mu ba da labari. Ai ana ba mu labari, ai mai cantsi ne ko an yi kaza, an yi kaza, an yi wa shago. Haka in Allah ya ja tsawon ranmu za a ce ai shekara kaza an yi wani abu Boko Haram. Wannan season din Allah zai kiyaye musu, saboda ba su zalunci kowa ba, shi kuma Allah ba azzalimi ba ne. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ya ce shine sarkin nan da halaka ai an sha'a, Allah madaukakin sarki ya kagi jannatin, wasu irin gonaki, basatina ma'arushatin, gonakin nan da Allah ya tanada a bayan ƙasa su ne masu yaɗo. Ya tanadi abubuwa masu yaɗo kamar kankana, kamar kankamba, kamar gwaddamilo, kamar gurji, kamar inabi, abubuwa dai masu yaɗo irin su kabewa, kabushi, tsana da sauransu. Allah tabaraka wa ta'ala shi ya halicce su ba don komi ba sai don mutane su yi amfani da su. Wa ghairu ma'arushatin, da waɗanda su kuma ba yaɗo suke yi ba, tsayi suke yi, bi an irtafa'at ala saqi, waɗanda suna tsayawa ne akan diga-digan su, kan nakhali, kamar dabino. Wa an sha'an nakhala, Allah ya ƙagi dabinai daban-daban. Wa zar'a, Allah ya ƙagi abin noma daban-daban, mukhtalifu akluhu, waɗanda kowanne in ka ci zaka ji bambanci. Dabinon ma zaka cimma wani shituwi, wani saifi, wani ajawa, wani irin wannan namu na hamada, wani mai taushi wanda in yanne na zai lubuce, wani yana lubiya ɗanye za a ci shi in ana so a more shi. Gehen dabino kenan. In aka koma gehen inabi, wani ja, wani baki, wani fari, amma dukkan su sansamin su guda, in ka zo wajen ci kuma ka ji sun bambanta. Allah ya ce muktalifun akalu, suna da bambanci wurin ci, kuma suna da bambancin samaruhu wa habbuhu. Amma in ka kalli ƴaƴan, ka kalli ƙwayar fi hai'a a wajen kama, za ka ga kamar su guda, amma wa yakhtalif, sun bambanta wa wajen ɗanɗano. Wa zaituna, Allah maɗaukakin sarki ya ce kuma shi ya halatta muna zaitun, wa ruman da ruman, mutashabihan, shi ma wani yayi kama da wani ga warqahuma wajen ganyen su, wa ghayru mutashabihin, amma sun bambanta da amuha wajen ɗanɗanon su. Allah ya ce kulu min samarihi, duk abin da kun ga yayi ƴaƴa bayan ƙasa, na halatta muku don ku yi amfani da shi, in dai cin shi bai cutar da ku, to ku ci wannan abun idza asmar, in yayi ƴaƴa, qablan daji, dun gabanin shi nina. Amma in kana ɗebo shi yana ɗanye kaci, to kamar ɗiban masarar Bahaushe ne lokacin da ta fara nina, a ɗebo a dafa ko a gasa yara su ci. To in aka yi girbi, ko buhu nawa ta yi, sai a yi ƙima wadda aka ɗebo ana gasawa gida ana ci kamin a kai ga ɗebo ta tana mi, sai a yi mata ƙima kila buhu ko rabin buhu, sai a yi aidin ɗinta a cikin wanda za a fitar da zakka, a ce mun ci adadi kaza kamin mu kai ga fitar da zakka, sai a fitar. Haka dabino, haka duk sauran kayan da Allah ya wajabta a yi wa zakka, in dai kana ɗebowa kana ci, to ka rinƙa yi musu ƙima lokacin da za a hidda zakka a hissuwa musu. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa atu haqqahu, ku baiwa Allah haƙƙin shi, ku ba da zakkar dukiyarku yawmal hasadi, ranar girbi. Yawmal hasadi ba makumi ba ne, akwai abin da ranar da za a girbe shi ranar aka fitar da zakkar shi, akwai wanda ranar da aka girbe shi bai da zakka ranar. Gero kamar munan, ranar girbi ba ranar yanka ba ce. Shinkafa nan ranar girbi ba ranar bugu ba ce. To ire-iren su an yi magana yawmul hasadi saboda wani hukunci da ya ta'allaka ga mai dukiya a ciki. Idan ka yi girbin geronka Malamai suka ce aka yi kiyasin yana dame 1000. Ko da ka je safiya ɓarawo ya yanke, babu ko zangarniya, za ka fitar da dame 100 zakka. Ko baci za ka ci, ka ciyo bashi ka so dame 100 ka biya Allah, ana bin ka bashin dame 100. To saboda haka kenan a ba Allah haƙƙin shi ranar ne, ranar girbi. Da kayi girbi zakka ta waje ba. In shinkafa ce an yanke, ko da aka je ɓarawo ya buge, sai a ce Allah sarki, bana Malam Faruku dami wa buhu 500 muka zata, amma dai muna bi ne buhun mu 50 na zakka, ko cikin tarani ne ya biya mu. Ba matsa ma za a yi ba, saboda addini yusrun. Za a bi ka, shari'a na bin ka wa'annan buhuhuwan, kuma Allah mai rahama zai yalwata maka, zai yalwata maka, ba zai ƙyale ka ba. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a ba da zakka yawmal hasadi, ranar da aka yi girbi, bil fatahi wal kasari, ai ma'ana min al ushuri, 1 bisa 10, aw nisfil ushuri, ko kuma rabin ushuri, fi ma su iya nabhan. Allah madaukakin sarki ya ce wala tusrifu, kada ku yi banna ida kullihi, ku ɗoke duk abin da kun ka noma ku rabe ma ƴan uwa da makwabta. Fala yubqi li iyalikum shay'an. Kayi noman ka tashi ka samu buhu 10, ka ba wani biyar, a guda, ka ba wani guda, ka ba wani guda, saura rabin buhu ka ce to ku kai ku niƙe. Shi ma rabin buhun an niƙo, wani ya sallama, ka ce a auna mai mudu 8 ciki, iyali ba su samu komi ba. Allah ya ce kada ku yi haka. Innahu, shi yadda al'amari yake, Allah Tabaraka wa ta'ala la yuhibbul musrifina, Allah bai son masu ɓanna, almutajawizina, masu tsallakewan ma hadda lahum, abin da Allah ya iyakance musu, ai la yusibuhum, wanda duk yayi haka Allah bai bashi lada. Dama abin da Qur'ani ya ce wala taj'al yadaka maghlulatan ala unqika, shi gehen kyautatawa da taimakon al'umma ba a so mutum ya zan hannun shi a wuya. Idan hannunka na a wuya, malamai suka ce kinayatun anil bukhli, kinaya ce da ka nuna ruwa. Wanda hannun shi yake a wuya bai sako hannun shi ƙasa ba, ya za a yi hannu ya shiga aljihu balle ya ɗebo abu ya ba wani? To kada ka sa hannunka akan wuyanka. Wala taj'al yadaka maghlulatan ala unqika. Allah ya ce to kuma wala tafsudha kullal basti, kada ka buɗe hannunka gaba ɗaya ko taho shi kwashi abin da a ciki. In ka kai ga wannan matsayin, fata qa'ud, za ka zauna maluman, za ka zan abin zargi, mutane na faɗin kai da Allah ya tabbatu ne bai san ciwon kai ne ba, rabewa ya kai. Sannan in ka tuna da baka da wanda dukkan lalabo sai ya darje ma, sai ka kama da na sani. To shari'a bata yarda da wannan ba. Allah mai girma da ɗaukaka ya ci gaba da yi mu da bayani, ya ce wa an sha'a, kuma Allah ya ƙage wasu halitta min al'an'ami, daga dabbobin da muke amfani da su. Akwai waɗanda ya zan hamulatan, waɗanda ake ɗaura ma kaya ne.
ومن الأنعام حمولة وفرشا كلوا مما رزقكم الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. ثمانية أزواج من الضأن اثنين ومن المعز اثنين. قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين. نبئوني بعلم إن كنتم صادقين.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa an sha'a, kuma shi ya ƙagi hamulatan, masu ɗaukar kaya, min al'an'ami, daga cikin dabbobin ni'ima, salihatan, wa'yanda suna kyautatuwa, lil hamli alaiha, kal ibili, kamar raƙumma, wal baƙari, da shanu. Raƙumma ana ɗaura musu kaya ga bai, shanu ana ɗaura tarko a sa kaya su ja. Wa farashan, kuma Allah ya halicci ƙananan bisashe wa'yanda ba sa ɗaukar kaya, la tasluhu lahu, wa'yanda kaya ba sa, la tasluhu lahu, ko wa'yanda ɗaukar kaya bai kyautatuwa gare su, kal iblis sigari, kamar raƙumma ‘'yan ƙanana. Ɗan ƙaramin raƙumi ƙwarai in an ɗora mishi kaya ai zai karye. Wal ganami, haka nan ƙananan tumaki, rago, akuya, bunsuru, tunkiya, waɗannan ba sa ɗaukar kaya. Summiyat, an kira su da suna furshan, li'annaha, domin waɗannan dabbobin, kalfurshi, kamar hida ne, lil ardi, ga ƙasa, lidunuwi hamin ha, don sun yi kusa ga ƙasa sosai. Allah ya ce kulu mimma razaqakumullahu, ku ci daga abun nan da Allah ya azarta ku. Wala tattabi'u khutuwati shaytani, kada ku bi ƙawace ƙawacen shayɗan, tara'iqahu, tafarkin shayɗan, fit tahrimi wat tahlili. Kada ku ce Allah ya halatta, kada ku ce Allah ya haramta ga abun da baku da ilimi. Innahu, shi yadda al'amari yake, shi shayɗan, Aduwwun maƙiyi ne, mubinun mai bayyana ƙiyayya shi lakum gare ku, ai bayyinul adawati mai bayyana na ƙiyayya ne. Allah ya ce samaniyata azwajin, wa'annan dabbobin da Allah ya umurci ku ci ku yi amfani da su, to nau'o'i ne guda takwas. Asnafun, ai ma'ana dangogi ne guda takwas, badalun badali ne min hamulati ɗin ne wa furshan, ai ma'ana min ad-da'an ithnaini, daga cikin dabbobi ko a ce bisashe akwai tunkiya akwai rago, zakarun wa unsa. Wa min al-ma'azi, haka nan daga awaki ma akwai bunsuru akwai akuya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicce su don mu. Kul, kaga ya musu ya Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, liman harrama, ga wanda ya haramta zukurul an'ami, ya ce ba a cin maza daga cikin dabbobi taratan, wa ina su ha ukura, wani lokaci su ce ba a cin mata. Wani siba zalika ila Allah, kuma suka dangana wannan suka ce Allah ya ba su umarni. Allah ya ce ka tambaye su azzakaraini, mazan ne biyu, min ad-da'ani wal ma'azi, daga cikin awaki da tumaki, harrama Allah ya haramta, amil unsayni, ko matan ne tunkiya da akuya Allah ya ce ka a ci, amma ishtamalat alaihi arhamus naini, ko arhamul unsayaini, ko abin da mahaifar biyu ɗin nan ta kunsa. In haka ne, to abin da ya kamata su zo su yi muna bayani. Sun ce ba a cin akuya wani lokaci, wani lokaci suka ce ba a cin tunkiya, wani lokaci suka ce ba a cin rago, wani lokaci suka ce ba a cin bunsuru, wani lokaci suka ce ba a cin tayi dan cikin cikin akuya, wani lokaci suka ce ba a cin tayi dan cikin cikin tunkiya, daɗa mace ne ko namiji. To nan ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce in haka ne, to waɗannan mutanen su zo su yi muna bayani. Nabbi'uni bi ilmin, Allah ya ce ku zo ku ba mu labari irin na ilimi, an kaifiyati tahrimi zalika, ta yaya kuka samu kaifiya haramta wannan abun, in kuntum sadiqina fihi, in yazzan kuna da gaskiya cikin haɗin wannan magana. Alma'ana min aina ja'a tahrim, ta ina kun ka samu wannan haramtawa? Wa in kana min qibali dhukurati, in yazzan don abuna namiji ne yazzan haram, to fa jami'u dhukur haramun, ya kamata ku ce duk abin da namiji haramun ne. Awul unusati, in ko don abuna mace ne kuke haramta shi, to fa jami'ul unas, dukkan abin da an mace ya kamata ku ce haramun ne. Aw ihtimal, ko ku game a aw ihtimal rahimi, ko abin da mahaifa ta haɗe, to fa zawjani, wa'annan dangi biyu da mun ka ambata, fa min aina, ta ina ne tahsisu kuka samu keɓancewa ku ce kaza ba da kaza ba? Kamata ya ku game duka. Wal istifham, wannan da aka ce wa min aina ko tun azzakaraini da aka fara tambaya, istifhami ne lil inkari. Wa min al ibili, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce daga raƙuma ma isnaini akwai biyu, akwai macen raƙuma, akwai taguwa kenan ko akwai namiji shine ɗan raƙumi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa min al baqari isnaini.
ومن المأز اثنين ومن البقر اثنين قل أذكرين حرم أم الأنثيين أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa min albaqari isnaini, daga shanu akwai nau'i biyu. Qul azzakaraini a wa min al-ibli isnaini, daga raƙuma akwai nau'i biyu, wa min al-baqari isnaini, daga shanu akwai nau'i biyu. Allah ya ce qul, ka tambaye su ka ce azzakaraini, mazan ne biyu, dangwali ne ɗan maraƙi, koko wannan ne da suke kira, mi suke kiran shi, ɗan abun ga raƙumi, asaka ko ɗan asaka ne Allah ya haramta muku, ko ɗan dangwalin maraƙi, wani an ka haramta daga ciki? Asaka gehen raƙuma, dangwali shi kuma gehen shanu, wani an ka haramta muku? Allah Maɗaukakin sarki ya ce azzakaraini harama, mazaje ne daga ciki aka haramta muku, am koko al'unsayaini matan, am mashtamalat alaihi arhamul unsayaini, koko abin da mahaifar biyu ɗin nan ta ƙunsa. Allah ya ce bal, ba haka abun yake ba. Shin wai ko kuntum shuhada, a ku kun kasance kuna halarce ne, idh wasakumullahu bihadha, lokacin da Allah ya umurce ku da yin haka? Allah ne ya umurce ku ku haramta?
Allah ne ya umarce ku ku halatta? Fa tamattun, shi yasa kuka dogara ga zalika wannan? La, ba haka ba ne, bal antum kazibuna, sai dai makareta kuke fihi cikin wannan magana. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa wannan zalamu, ai la ahada aslamu, babu mutum guda wanda ya kai matuƙa ga zalunci, mimman iftara ala Allah al-kazib, ga wanda ya kage ƙarya ya dangana wa Allah bi zalika, li yudilla nasa, don ya batar da mutane, bi ghairi ilmin, ba tare da wani dalili ba. Inna Allah, lalle Allah, la yahdi al-qawma zalimina, Allah madaukakin sarki bai shiryar da mutane azzalumai, ai al-kafirin al-kharijin an ta'atihi. Qul la ajidu fi ma uhiya ilayya.
قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, kul, ka gaya musu ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, la ajidu, ka ce musu ni ban samu wani abu ba, fi ma uhiya ilayya, cikin abin da Allah ya mini wahayi da shi, shay'an, komi kankanta shi, to ban samu wani abu ba muharraman, wanda Allah ya ce haramun ne, ala ta'imin, bisa ga ala ta'imin, bisa ga wani wanda ke buƙata ci ya buhu da ya ci wannan abun. Ban taɓa jin Allah ya ce ga wani abinci da a haramun ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Illa ay yakuna, sai in abun nan da za a ci ya kasance mai tatan moshe ne. To in moshe ne, audaman masfuhan, ko jini mabiyuƙa, jinin yanka wanda suke ce ma antawiya, sa'ilan, wanda ke kwarara lokacin da ake yanka, to shi kan wannan haramun ne, bi khilafi gairihi, saɓanin wani shi. Duk jinin da aka tarar cikin cikin dabba bayan an yanka, kalkabidi wa hal, kamar hanta, kamar suhe, wannan kana sa yuƙa ka yanka ka ci yana ɗanye, ba haramun ba ne. Au ko lahamul hinziri, naman alade haramun ne, fa innahu, wa'annan abubuwa, rijisun, haramun ne. Au ma'ana Allah ya kuna haka ne, illa ay yakuna, sai in ya zamo, ai illa ne ko fiskan, innahu rijzan aw fiskan, lallai wannan haramun ne, au ko kuma fiskan, fasikanci ne, harijun ne an ba'ati, wanda ya zan uhilla, an daga murya, li ghairillahi, an kira sunan wani Allah wurin yanka shi, ay zubiha ala ismi ghairihi, aka yanka dabba tare da kiran sunan wani Allah. Faman yura ila shay'in mimma zukira, Allah ya ce wanda buƙata ta matso da shi, hali na matsuwa yasa zai ci wani abu daga cikin abubuwan nan da mun ka ambata, me zai faru? Wace ka a ci Allah, to sai ga buƙata ta jawo mutum zuwa cin wa'annan abubuwan da aka ce kai ya ci. Fa akalahu, kuma ya ɗoka ya ci, gaira bagin wala adin, ba ɗan tawaye ba ne, ba mai tsallake iyaka ga biyayya wa Allah ba. To fa inna rabbaka, haƙiƙa Ubangijinka, gafurun, mai gafara ne, rahimun. Abdullahi ibn Mubarak ahadun ne min kibari salihina wala na ta'ala ala Allah, amma an tabbatar da cikin magabata ƙarni na shida zuwa na bakwai ba a yi bawon Allah wanda ya kai Abdullahi ibn Mubarak ba. Bawon Allah ne na yankan shakku, malaman hadisi, malaman ƙur'ani, malaman tarihi, malaman fannin fiqh sun san who is he, suna da labarin shi. Wanda akwai shehin malami wanda ake ce ma babban mufti a waccan ƙasar da ta samu a inhilal, Allahumma salli ala Muhammad, wadda aka kai mu shugaban ƙasan ta hari within 2011 to 12 ɗin nan, ƙasashen nan na Larabawa, wanda har ya ɗauki mataki Suriya, wanda tsakani da Allah musulminmu yana da kyau mu ji tsoron Allah. Akar makallahu, mun ruɗe da yawa. Lokacin da rigima ta taso, rigingimu aka yi guda huɗu: rigimar Suriya, rigimar Misra, rigimar Tunis da rigimar Libya.
Wa'annan rigingimun, in ba mu manta ba, a mimbari a ƙasar mu malamai ke hawa suna addu'a, Allahumma halib Gardafi, Allahumma dammirhu wa ahli, Allahumma, ana alƙanuti, ana kuka, kizban wa jawran alallahi. Dalili, wannan mutumin tare da kyautatawa da yake wa mutanen shi, wai bai da fahimta ta wasu mutane, ba fahimta shi guda da su ba, don haka Allah ya halaka shi, Allah ya sauka mishi sa'iqa mina sama'i, ya Allah ka halaka shi. Kai kana baya ana addu'a ana kuka, an ɓata ma sallah, tun jahili kake baka sani ba. Wallahi duk wanda an kai irin sallar nan da shi, shi ta shirama ta, na rantsi da Allah bai da sallah, wallahi bai da sallah. Wa buka'u takhashu'i da malamai suka yi bayani a cikin sallah, bukan ne au buka'u, in ma li takhashu'in aw li musibatin aw li ghairihima, dukkan su muna da darbin su, sai ka buga shi gida 43 sannan ka hidda wanne ne ya inganta ciki. Ba haka kawai ɗaya mutum zai zo ga lasifika yana fa kal kalami, fal kalamu fi salati amdan badalat litakuna inda hagaya. Ba haka kawai ake kuka a wurin sallah ba, sai an biɗi fiqihun kukan. Sannan akwai kukan da zai zo ikhtiyaran aw galabatan aw li musibatin. Idan ya zan galabatan ne ba ikhtiyaran ba ne, in ya zan ikhtiyaran ko li musibatin ne, yana ɓata sallah. An rena wayan mutane, haka kawai mutum zai jawo ma abu ya zo ɗaya, Allahumma ahlik Gardafi, tun yana yi yana dariya sai ya kama kuka da gangan. Aka zo musiba ta zo musiba, aka halaka Gardafi. Bayan ya halaka aka gano ashe mutumin nan mutumin kirki ne. To yanzu abin da abin bakin ciki, waɗannan da suka yi sallah suka faɗa cewa kahiri ne, wani littafi gare Kitabul Ahadar da shi yayi imani, a kashe shi, Allah ya ɗebe mai albarka. Yanzu fa sun gano ƙarya ne, kuma ba su yi ma magoya bayan su wa'azin, mun gano ƙarya mun kawo Gardafi, Allah shi ya mishi, wallahi abin da muka gaya muku ƙarya muka yi shekaran jiya. Ba a faɗin wannan, shikenan ta sha kwana, ba a gyarawa, ba a gyarawa. Aka zo aka bi Gardafi tare da sa hannun wasu gurɓatattun 'yan ƙasar shi da Turawan Yamma, aka yi abin da aka yi, aka zo tsakanin Nijar da wannan boda ta Libya inda ake hiyowa da manya-manyan Hilux ɗin nan. In ka taɓa zuwa wurin za ka yi mamaki. Nan aka zo aka jibge makamai da rana tsaka, ana cinikin makamai kamar ɗiyan kankana. 75% na waɗannan makaman an shigo da su ta Najeriya ne ta yankin arewa don a wace mu. Yana daga cikin maganganun da shugaban ƙasa ya taɓa yi wani lokaci, ya ce duk makaman da ake yaƙin mu da su makamai ne waɗanda aka samo daga Libya. Wannan magana yana da hint na abin da ya shafi security report, kuma akwai ƙanshin gaskiya cikin wannan abun. Amma kuma lokaci guda an kama wasu kwantenoni a Lagos, number kaza, number kaza, amma number 1 to 1 nan nambobin su ko sun ɓace, su kuma ina an haka su abin ta ko ina an samu tsakiya. Aka zo suka cimma Hosni Mubarak, foreign reserve ɗin shi ya kai 73%, 73. Tattalin arzikin shi na bugawa yadda yake so. Sun zo sun haɗa yarjejeniya da Saudi Arabia, ba za su ƙara amfani da wannan wutar lantarki da muke amfani da ita ba, za su halba wutar lantarkin su a tauraron ɗan adam, saboda sun samu kuɗi, sun ci gaba, kuma suna da economy. In ka manta harkar kimiyya ma, lokacin Albarda'i, wanda suke ce ma something Barda'i, ba shine shugaban nuclear na duniya ba, wanda da shi aka haɗa aka wace Iraki? Ai dan Egypt ne, ai shine shugaban nuclear na duniya a lokacin. Suka zo sun kai wannan gaba, su ma Turawan Faransa suka sayo su gaba, suna yi musu taɓi, suka je Tahrir suna kuwa, suna kuwa, suna kuwa, har aka zo aka kare Hosni Mubarak. Lokacin idan ka bada dala 100, 100 US dollars, za su baka £550 nasu da suke kashi. Amma ƙasa ga wata 2 da gwamnati ta kare, in ka je ka kai 100 US dollars sai an baka 3400 and something. An tarwatsa ƙasar. Aka yi gaba aka shiga Tunis. Shugaban ƙasar Tunis da ƙarfi da yaji ya gudu ya bar ƙasar. Abin mamaki, shugaban ƙasar Siriya yana cikin fadar shi aka kai mai hari, sai da aka fita da shi wata ƙasa don neman magani. Ya dawo ya ce ma sojojin shi, to kowa shi mutu, ka a raga kowa. Kuma ni a fahimta ta yayi daidai. To fahimta ta na faɗi, ba ta wani ba. Har yanzu ƙasar tana hannuwa, tattalin arzikin shi ya kare, an karɓi ƙasar gwalmod biya'i, sun dawo sun ce kuma a shirya. To abin da suka so su yi muna kenan, Allah ya kiyaye mu. Abin da suka yi buri kenan. Ai suna faɗa ƙasan nan Allah na cikinta, sun ce ma inda Allah ɗan wani gari ne, ɗan Najeriya ne. Duk hanyar da suka bi su tarwatsa mu sun bi, Allah ya hana musu. Ya ce wallahi ba magana ba magana kowa bai ji, kuma Faransa ta zo ta tsaya bayan shi. Za ka yi mamaki, ƙasashen musulmi ke ba shi artillery, Ke ba 'yan ta'adda da manyan gurnet da makamai masu linzami, wai a yaƙe shi, a yi inhilal, a karya ƙasar shi don wasu su karɓa, kuma wasu nan 'yan iska ne, ba a kosan su ba. Sai ka rasa gane musulmi yoshi za mu koma cikin hankalinmu. Kawai don na fahimci abin da baka fahimta ba, jini na ya halatta? Wani addini ne, wani Allah kake bauta ma? Haba, saboda Allah, ya kamata wallahi malamai su gaya wa mutane gaskiya. Ba a addini da wannan unf din. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, inna hadha dini matinun fa awilu fihi birifqi. Addinin musulunci yana da ƙarfin gaske, amma wanda ke son ya zauna lafiya ciki ya miƙa wuya a hankali a hankali. Yace ba wani mutum guda da zai ja ya gwada ƙarfi da addini sai addini ya rinjaye shi. Sai kaga mutum ya ɗauko ruwa ya kira ma kanshi ruwa, ƙarshe ya gudu ya bar ruwan sun nuce har ƴan uwan shi. Allah tabaraka wa ta'ala shi kiyaye muna. To wa'annan abubuwan Allah tabaraka wa ta'ala yana jan hankalin mu, mu masu imani, mu gane duk abubuwan da muke gani fa ba a banza ne Allah ya yi muna su ba, ya yi muna su ne don mu mu amfana. To fa man durra, Abdullahi ibn Mubarak shi ya jawo mu cikin wannan maganar, kuma muna son in kafa dalili da Farfeso Buɗi, Allah shi ƙara mishi rahama, shine ra'idul madarasa. Idan ka ce Suriya, to malaman hadisi na duniya Buɗi suke fara gani ga idanunsu. Wannan Imamu Buɗi ya yi tasiri da maganganun wannan malamin, ya yi tasiri da hikayoyin da ake ji ga wannan malamin. Shi Abdullahi ibn Mubarak wata rana ya je aikin haji, ya je aikin haji, ya ce ya kwanta yana bacci daidai harami, sai mafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, idan ka je gida ka samu wani mutum ana ce ma Abul Qasim Iskafi Ashami, mutumin Sham ne, ka karanta mishi sallama daga wurina kuma ka ce ina gaida shi. Ya tashi da bacci sai ya ga a kamar gata na fa, sai ya sake kwantawa. Kamin ya farka ya sake irin mafarkin exactly. Sai ya ce to ai an ce wa man ta'ajjala fi yawmayni fala isma alaihi wa man ta'ahhara fala isma alaihi liman ittaqa, saboda haka ni ma ta'ajili zan yi, bari in ƙara gaba. Annabi bai ban sako in tsaya wani dawafi, dawafin wa kuma? Sai ya taso ya zo garin Sham ya saci giya. Shekara 30 baya, shekara 30 baya, in ka zo birnin Kebbi kana da ɗan gidan wani, ka zo tasha gidan kowa kana ganewa. Shekara 30 gidan kowa in ka ce gidan wane ba a gane ba, sai ka ce shi ya su Alhaji wane. Da an kai ka gidan Alhaji wane, yana kai ka gidan mutumin, don kowa ya san wani. To da ya zo yana tambaya, sai aka kai shi gidan wani dattijo. Sai ya ga dattijo kintakiri ya dawo da gona, ya yi hoskare, bai da kyan gani. Sai ya ce, ah, akara Allah. Ya ce, kai me sunanka? Sai ya gaya mishi, sai ya ji sunan da manzon Allah ya faɗi. Ya ce to akwai rigima. Bai gaya mishi ba, sai ya zauna gidan shi kwana biyu uku, saboda ya tajriba ya ga ko yana da wani aikin alkhairin da ya sa daga ya samu matsayi wurin Allah har yau, har ya kai manzon Allah ya bada sako a gaida irin shi. Ya ce wallahi in ya kwanta sai rana ta hito ka sallah asuba. Ya ce ko ban taba gani yana fila ba, amma annabi ya ce a gaida shi. Wannan fa ƙalubale ne ga almajirai. Ina yawan maimaita wannan a munasabobi. Mun samu jarrabawa, almajiri da ya fara gane baki sai ya ɗauka duk mutanen garin su kowa jahili na ban da shi. Sai ka ga shi ka gyara riga, ƴan yara an sheko ana gudu, akramakallahu. Mu gaya wa kanmu gaskiya, ba akramakallahu kowa kake ba. Allah ne ya ruha maka asiri, ya sa mutane suka so ka, ya gwada musu kyakkyawan halayenka, ya ɓoye mummuna. Da Allah ya so ya bayyana mummunan ɗabi'a ɗaya daga cikin ɗabi'u mu, kowa na gudu ya bamu. To Allah nan ka gode mishi sai ya kiyaye maka. Ba maganan nahiwa ne ba ne, duk mu wuce wannan yanzu. Wannan ibadun da muke, almuhimmu mu nemi Allah ya karɓa muna. Almuhimmu, almuhimmu, ban son in shigo da wata magana. Mutanen da suka tsallako daga addinin musulunci suka zo da shi a cikin ƙasar Maiduguri a lokacin Sayyidina Umar na khalifa, wanda ke jagoranta su sallar asuba ya je yana yi. Ana cikin sallar zaki ya sheko da gudu, mamu suka wace. Yana ne yana sallah yana khushu'i, bai ko sani ba. Zakin ya zo ya dafa kafaɗan shi, wallahi bai damu da shi ba. Sai da ya ƙara sallah yana kuka yana, ya Allah, Allah, wannan addinin naka da muka ɗauko amana za mu kai wasu al'umma, Allah in mun kai Allah ka karɓa muna, ya Allah ka karɓa muna. Zakin juyawa ya bashi. Shi ba ko zakin a gaban shi ba, shi abin da yake jin tsoro Allah shi sa in sun yi aikin ga a ansa. Kana iya ka kawo addini ga mutanen duniya kuma Allah ya ƙi karɓa aikin ka ya wuta da kai, ni za a yi wa Allah la yasalu amma yaf'al. Amma almajirin Ahadari yanzu ya mai da kanshi dan bala'i, in baka ce mai ashak ba ka ɗauko ma kanka fitina. Almajirin Ahadari Sannan ko ku masu rubutu na a kafafen labarai, wallahi kuna abubuwan da ba su da kyau. Sai kaga ya rubuta mun ɗauko karatun ashak wani, kalmar nan ƙarya ce wallahi. Akarama ashak ina kuma ina lahin a ce ma dai akarama kallahu, tunda addu'a ce. Amma ashak tabbatarwa ne fa. Ashak an tabbata maka wata siffa kuma ka san ƙarya ake maka. Amma akramaka Allahu addu'a ce, Allah ya girmama ka, kai ma sai ka ce akramaka Allahu. Kun yi wa juna addu'a kuma Allah zai yi. Ga Allah mala a rage sunayen nan masu su suna nan, kuma idan aka ce a ci gaba da wasa da kalmomi sai kaga abun ya rage kyau ma, ko daɗi bai da. Mu koma kan maganar mu. Bayan malamin ya tashi tahiya ya ce to ina da sako daga Rasulullahi zuwa wurinka. Annabi ya ce in gaya maka shina gaida kai, sannan in gaya maka duk waɗanda suka yi aikin hajji bana Allah bai karɓi hajjin kowa ba, amma dai kuma an gafarta mu kowa zunubi saboda kai. Ya ce to kuma ina son in san wani aiki ka kai. Ya ce wallahi ban da aikin da ni kai. Ya ce a wallahi sai ka gaya mini. Kuma shi kan shi ya ba kwakwalwar shi tambaya, bai da wani aikin kirki da yi. To ƙarshe dai sai ya tuna wannan aikin hajji na wannan shekarar yana da guzurin da zai kai shi Makka, shi yo aikin hajji ya dawo. Ya hito da wajen abun gan shi da sassafe duhun asuba, sai ga wata mata ta sheƙa ta ɗauki wani abu bisa jijji bola wurin zubin shara, ta shige gida, sai ya bita. Ashe moshin akuya ne, ashe moshin akuya ne. Sai ya ce mata kawo. Ta ce as'aluka billahi an tada'a ibadallahi ma'a khaliqihim, ina gama ka da Allah ka rabu da bayin Allah tare da mahaliccinsu, kada ka tona mini asiri, ka yi ma Allah ka rabu da ni. Yace ya zan bari ki ci motsai? Ta ce ya ba zan ci ba. Ta ce ina da yara 'yan mata su huɗu, mahaifinsu ya rasu shekaru, ban san wani wanda ke sallamawa gidan mu ya taimake mu ba. Yanzu nan na taso da masallaci cikin duhun nan ni ga moshin akuya, na tabbata da dare ta mutu komai ba ta yi ba. Shi a ayan nan da za mu karanta duk shi ake wake wanda muke yi, faman yadurra ghaira bagin wala adin. Ta ce to tunda ko haka ne fa inna Allaha ghafurur rahim, sai ni ga in mun ci ba mu yi laifi ba. Makwabciyar shi ce, sai hankalin shi ya tashi, ya ce to kawo wannan, ya karɓe, ya mayar bola, ya ta gida ya ɗauko wannan burga ne na guzurin shi na zuwa Makka, ya ce ki kiyaye mutuncin 'ya'yanki da naki, na fasa zuwa Makka. Sai ga shi nan gida zaman ne shi yana ana wurin aikin hajji da masu jehe-jehe da masu tumaye-tumaye duk sun tashi zero, ya samu gaisuwa daga wa. To mutum nawa ka tsirari su sai su jehe dan shirama, ga makwaccinka bai da shinkafa tuwo cikin Ramadana, har faɗin aka yi ai bara umra ta tara. Wa'annan abubuwa suna sa mutum shi buƙatu saboda musiba. Fa man tsurra, wanda duk buƙata ta biyo da shi ya ci abin da an ka ce ka a ci daga cikin abubuwan da muka ambatan nan, to fa inna Allah, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala gafurun mai gafara ne, rahimun kuma mai jinƙayi ne. Saboda haka idan musiba ta sa mutum ya ci abin da ba a halatta mishi ba, to muna kyautata zaton Allah shi gafarta mishi, mu ma Allah ya gafarta muna. Lokaci ya riske mu nan ya kamata mu tsaya. Abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, inda muka kuskure Allah shi yahe muna. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.